Hannu ce, kashi na 11. Aisha ta ce, "Wannan mai gadin ina so ka sallame sa don bana buƙatar sa, sannan ka jawa Faruk ɗinka kunne, lallai kar ya kuskura ya tako man gida." Alhaji na Lamma tana magana yana kallon ta kamar ya janyo ta ya shaƙe ta ta mutu kowa ma ya huta. Tamkar Aisha ta san me yake ayyanawa ta ce, "Kana jin tamkar ka shaƙe ni na mutu kowa ya huta ko? To ka sani ko ka shaƙe ni dole ba za ka tsira ba, don komai da muka yi ƙawata ta sani, kuma tana da bidiyon komai a gunta ita ma." Murmushi Alhaji na Lamma yayi sannan ya ce, "Me ya kawo maganar kisa kuma? Allah ma ya kiyaye, ni ko kiyashi ban taɓa kashewa ba, bare kuma mutum." Miƙewa Aisha ta yi tana nuna masa ko a jikinta maganarsa, sannan ta ce, "Ni zan tafi, sai wani lokacin in mun sake haɗuwa. Don ba na so ko sau ɗaya na ga ƙafarka a gidana matuƙar na tare a ciki. Sannan wannan kujerun kar ka kwashe su, ina son su da kayan kallon nan." Alhaji na Lamma ya ce, "Duk na bar miki su, babu damuwa. Ni da shawarar da nake so mu yi ita ce, me zai hana ki amince kawai mu yi aure da irin wannan rayuwar? Na yi alƙawarin yi miki duk abin da kike so matuƙar kika amince min." Aisha ta dubi Alhaji na Lamma sosai sannan ta fara ƙare masa kallo. Ganin wani ƙaton tumbinsa, gashi wani baƙiƙƙirin da shi, sai wani murmushi yake yi, shi ala dole sai ya burge ta. Ita ma murmushin ta yi sannan ta ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, ka riga ka makara, ba zan auri wanda na san ɗansa kafin na san sa ba." Da sauri Alhaji na Lamma ya dube ta alamar son jin ƙarin bayani. Ta ɗaga kai alamar da gaske take, ta ce, "Tabbas Faruk ya san ni shi ma tun kafin na haɗu da kai. Kaga ba zan iya auren ka ba. Kuma ko da aure zan yi, gaskiya bana jin zan iya auren ka Alhaji. Don haka na barka lafiya, sai wani lokacin." Tana gama faɗar hakan bata jira cewarsa ba ta fice daga cikin falon gaba ɗaya. A ranar su Aisha da Gogal suka tare a gidan Alhaji na Lamma. Da suka tashi tarewa ba su gaya wa kowa ba, don Aisha ta ce ba sai kowa ya sani ba don kar a yi masu cinne tunda an ga sun samu ci gaba. Habu mai shagon gidansu har shi suka tare a gidan saboda yana da kirki kuma suna shiri sosai da su. Motar Aisha ta sa Alhaji ya tura Faruk ya ɗauko ta ya kawo mata gidan da zummar fara koya mata motar cikin satin. Hamid tunda ya sauka a airport yake jin wani sanyi yana ratsa zuciyarsa. Tabbas zai yi ƙoƙarin shawo kan Aisha wannan lokacin don yana son ta sosai, baya jin zai bar ta ta kuma kubce masa. A haka direban gidansu ya zo ya ɗauke sa suka nufi gida. Jabir sai dare ya nufo gidansu Aisha don jin maganar da ta ce masa za su yi. Yana zuwa ya sami gida a rufe da ƙaton kwaɗo, shi ma shagon Habu haka yake a rufe da ƙaton kwaɗon. Har wajen ƙarfe 10 yana ƙofar gidan yana jiran ya ga ta inda za su ɓullo. Ganin 11 har ta gota ya sa ya bar ƙofar gidan ya tafi. Washe gari haka ya koma zuwa ƙofar gidan kamar yadda ya bar sa a haka ya gansa. Tunani ya shiga yi akan ina suka tafi haka har suka kwana. Yana tsaye ya ga wani yaro zai shiga cikin gidan, ya ce, "Zo nan ka ji." Yaron ya zo, Jabir ya ce, "Don Allah ƙanina, ka san inda masu gidan nan suka tafi?" Yaron ya ce, "Gogal ta shiga gidanmu jiya ta ce tashi za su yi su koma wani gida." Jabir ya ce, "Tashi kuma?" Yaron ya ce, "I." Jabir ya ce, "Ka san inda suka koma don Allah?" Yaron ya ce, "Wallahi ba mu san inda suka koma ba, don ba wanda ya raka su bare a ga gidan." Jabir ya ce, "To na gode sosai ƙanina, kaji." Yaron ya tafi abinsa ya bar Jabir tsaye yana kai komo cikin ransa ya ce, "Dama ta san tashi za su yi shi yasa ta tsaya ta saurare ni jiya har da ce min wai za mu yi magana. Tabbas duk inda suka koma sai na nemo ki Aisha, ba zan taɓa ƙyale ki ba." Aisha tunda suka koma Gogal ke ta mamakin girman gidan. Habu kansa ya yi mamakin a ce wai a makaranta Aisha aka bata kyautar gidan. Dan shi fa dama tunanin Zarginta yake, dan dai ba shi da hanyar tuhumarta. Gogal sosai ta jinjina wa wanda ya ba wa Aisha kyautar wannan gida. Haka ta dubi Aisha ta ce, "Gaskiya kowaye ya baki kyautar gidan nan yana da mugun kuɗi sosai. Wannan gida kamar gidan masu kuɗi, ya kamata a ce kin kai ni wajensa na yi masa godiya da shi da malaman naki." Aisha sosai ta ji faɗuwar gaba, amma sai ta dake ta ce, "Dama so nake sai mun nutsu mu je ki yi musu godiya, don kwanan nan ma za mu kuma yin wata musabaƙar. Ita ce wacce in Allah ya bani na ci, to kujerar Makka za a bani." Wata zabura Gogal ta yi ta ce, "Makka fa, Sayyada?" Aisha ta ce, "I mana Gogal, to ko wannan gidan ma da motar ai sun fi kujerar Makka tsada." Gogal ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya sa ki ci. Kin ga sai na je a madadinki in sauke farali." Nan Aisha ta shiga tsara Gogal da zancen ƙarya da gaskiya, ita kuma tana yadda. Yamma na yi Hamid ya shirya cikin shigarsa ta alfarma, sai zabga ƙamshi yake tamkar wani sabon ango. Ya nufo gidan su Aisha, yana zuwa ya ga gidan rufe da ƙaton kwaɗo. Take ya ji ƙirjinsa ya buga, ya fara addu'ar Allah ya sa ba tashi suka yi daga nan gidan ba. Haka ya gama zama amma ba wanda ya zo wucewa ma bare ya tambaye sa. Haka ya juya ya tafi jiki a sanyaye yana jin tamkar ya fashe da kuka. Aisha ta kira Alhaji na Lamma akan a turo mata Faruk zai fara koya mata motar. Ba su fi minti 20 da waya ba sai ga Faruk ya zo. Ko da aka shaida mata zuwansa sai da ta ɓata lokaci kafin ta fito. Ta sanar da Gogal za ta fara koyon mota, gashi nan an turo mai koya mata. Da yake Gogal ta san Faruk, shi yasa Aisha ta ce dole sai dai ya saka face mask da glass kar Gogal ta gane sa. Haka kuwa aka yi, suka fice koyon motar tana raina wa Faruk hankali. Lokacin da suka fita a motar daga layin, shi kuma Hamid lokacin ya shigo, dan shi ma a cikin unguwar gidansu yake. Haka ya shiga gida duk jiki a sanyaye. Aisha kuwa Faruk ko kanzil ya ƙi ya ce mata. Kawai jan motar yake baya nuna mata yadda za ta koya. Tuni ta kira Alhaji ta shaida masa yadda suke. Kiransa ya shiga masa faɗa sosai. Ala dole ya fara nuna mata yadda za ta iya motar. Aisha sosai ta maida hankalinta tana kallon Faruk, duk da ba wata maganar arziki yake mata ba. Ba laifi ta fahimci wani abun. Kusan awa ɗaya suka kwashe yana nuna mata, sannan suka ɗauko hanyar dawowa gida. Ko da suka zo ƙofar gate ɗin gidan ya tsaya ba tare da ya shiga ba, ita ma bata ce masa uffam ba. Ya sauka daga cikin motar ya tafiyarsa. Fitowa Aisha ta yi ta je ta ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Habu ne ya zo da sauri ya buɗe mata yana faɗin, "Sannu da zuwa, har kun dawo kenan?" Aisha ta yi murmushi ta ce, "Wallahi har mun dawo. Ashe in mutum ya nutsu ma babu wuya koyon motar." Murmushi Habu yayi yana faɗin, "Allah ya sa an fara a sa'a." Aisha ta ce, "Amin." Komowa ta yi ta shiga cikin motar ta zauna, sannan ta kunna ta shigar da ita ciki. Ba laifi sosai Aisha tana da basira, shi yasa ko a makaranta malamanta suke fahimtar da ita. Jabir sosai yake zuwa club club wai ko Allah zai sa ya ci karo da Aisha, sai dai kwata-kwata bai san zuwa club baya cikin layin Aisha ko kaɗan ba. Ganin ya jera kwana 2 yana yawon neman ta ya sa ya gaji ya haƙura da zuwa. Sai dai sosai Aisha ta bashi mamaki yadda a wannan karon ta fi shi wayo. Tabbas duk inda take a faɗin garin nan sai ya nemo ta, zai nuna mata shi ma ba kanwar lasa ba ne. Kwata-kwata Aisha ta manta da wani Jabir wanda ta yi wa laƙani da ɗan sa ido. Rayuwarsu suke yi ita da Gogal da Habu cikin kwanciyar hankali. Gashi kullum sai Faruk ya zo sun fita koyon motar. Yanzu haka har ta iya sosai, amma ta ƙi barinsa ya huta. Gogal sosai ta murje ta yi wani kyau abinta. Abinka da farar fata tamkar ka taɓa ta jini ya fito. Kullum tana cikin AC, ga kuma kwana a cikin AC, ba ruwanta da sauro. Sosai Aisha take kulawa da su wajen cin abinci mai daɗi. Duk da yanzu hankalin Gogal yana kan Aisha akan yadda ta ga tana kashe kuɗi. Kwata-kwata Aisha ta manta da yadda take bi da komai a ɓoye har Gogal ta gani. Yanzu har wayar ta babba ta bayyana ta tana fitowa da ita. Yau ma kamar kullum suna zaune a falo suna kallo, Gogal Hankalinta na kan Aisha wacce ke danna wayarta tana yin chat ɗauke da murmushi a fuskarta. Ganin kwata-kwata ta maida hankalinta ga waya ya sa Gogal yin gyaran murya ta ce, "Wai Sayyada, yaushe kika samu wannan aba haka?" Aisha sai da ta ji hanjin cikinta ya yamutsa kafin ta yi ta maza ta ce, "Ba tawa ba ce Gogal, ta Asma'u ƙawata ce na aro. Kin san ina koyon mota, to dole sai da irin wayoyin nan zan iya." Gogal da yake ba sanin kanta ta yi ba, tuni Aisha ta zage damtse ta shiga shirya mata ƙarya. Gogal kuwa ta yadda da Aisha 100% amma sai ta samu zuciyarta da yin rawa a kan maganar Aishar. Haka dai ta bar abin a ranta ba tare da ta kuma cewa uffam ba. Hamid kusan kullum sai ya je unguwar su Aisha, amma kullum in dai ya je zai samu gidan a yadda ya bar shi. Yau ma yana zuwa hakan ce ta kasance kamar kullum. Tsayawa yayi yana nazari sai ganin wani yaro yayi zai wuce. Kiransa yayi, yaron ya zo. Hamid ya ce, "Don Allah ƙanina, ko ka san inda masu gidan nan suka tafi?" Yaron ya ce, "Wallahi tashi suka yi kuma ban san inda suka koma ba." Hamid ya maimaita kalmar tashi sannan ya ce, "Ko za ka shiga wancan gidan ka tambayo min inda suka koma?" Yaron ya kalli gidan sannan ya kalli Hamid ya ce, "Ai gidanmu ne kuma ba mu san inda suka koma ba." Nan Hamid ya zaro 500 ya ba wa yaron yana faɗin, "Ungo, to na gode kaji." Yaron ya ansa yana godiya, shi kuma ya juya ya nufi motarsa ya tafi. Alhaji na Lamma yana zaune a falonsa na sama yana nazarin wasu takardu. Faruk ne ya shigo ɗauke da sallama a bakinsa sannan ya samu waje ya zauna. Gaida mahaifin nasa ya yi cike da girmamawa sannan ya ce, "Daddy, ina son in yi magana da kai." Alhaji na Lamma ya dubi ɗan nasa wanda ya ga ya rame sosai ya ce, "Ina sauraron ka." Faruk ya nisa sosai sannan ya ce, "Daddy, don Allah meye haɗin ka da wannan yarinyar da har take irin waɗannan abubuwan?" Murmushi Alhaji na Lamma ya yi irin nasu na manya ya ce, "Cool down, my lovely son. Babu abin da ya haɗa mu da ita, kawai dai ka bar wannan maganar, bana son ka damu." Faruk sosai ya ji rashin daɗin yadda mahaifin nasa yake neman maida shi ƙaramin yaro. Duban daddyn nasa ya kuma yi sannan ya ce, "A'a, gaskiya Daddy, ba zan iya haƙura ina kallon ƙaramar yarinya tana juya ka yadda take so ba. Zan je na same ta, kowacce za a yi wallahi sai dai a yi." Miƙewa Faruk ya yi a fusace zai fita. Alhaji na Lamma ya yi saurin dakatar da shi da cewa, "Faruk, kar ka kuskura ka ce za ka je wajen Aisha, ko ka manta laifin da ka yi mata kai da abokanka ne?" Shiru Faruk ya yi tare da yin ƙasa da kai, cikin zuciyarsa ya fara faɗin lallai wannan yarinyar ta wuce tunaninsa, wato har ta sanar da daddynsa abin da suka mata. Bai gama tunani ba ya ji daddyn nasa na cewa, "Ina so ka fita daga sabgar Aisha, tsakaninka da ita koya mota kawai, sai kuma in ta buƙaci ka yi mata wani aiken. Don haka ka kiyaye, bana son in sake jin wani abu ya ɓullo." Ƙasa da kai Faruk ya yi sannan ya amsa da to ya fice daga ɗakin.